أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون في الخيرات فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون في الإثم
يسارعون فيهم
يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje kuma insha Allahu ta'ala da taimakon Allah da iyawarsa za mu gabatar da wannan karatu insha Allahu ta'ala. A saƙo ne gajere, ba wani dogon saƙo ba. Da farko ‘yan uwa, wannan abu da ya faru cewa wanda yake yada aƙidar da ake kira da suna Tatsine, wacce mabiyanta suke kiranta da suna Ƙur'ani zalla, masu yada wannan aƙida ko wanda ya fi shahara da yada wannan aƙida, an hango shi a nan jihar Kano tsakanin 'yan ɗariƙa, bayan jimawa kuma sai gashi a coci tsakiyar Kiristoci, Kiristocin kan. To wannan shine abin da muke so mu yi tsokaci a kansa a gurguje, amma kafin mu ce komai, da Allah ɗan saurari waɗannan.
Masu girma jagororin kan, ina gaya muku daga wannan zama za mu ci gaba da aiki mu kafa kwamitoci wanda in za mu dinga tafiya wa'azi za mu tafi ga mu ga ku. Inda muka rarraba Masu wani Trinity ba su je, imani ne. Masu ECOWAS imani ne. Masu Kadiriya imani ne. Masu Tijjaniya imani. Duk understanding ne ya kawo wannan.
To wannan Makwarari kenan, Ibrahim Makwarari, wannan wanda yake yunkurin fashin ɗariƙar Ƙadiriya daga wajen Ƙaribu. Ibrahim Makwarari, to shine ya zama abokin Masussuka, kuma ya raka shi har coci, kuma cikin jawabansa kuka ji abin da yake cewa, cewa yanzu da ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren Tatsine, Masussuka kenan, da kuma ƙungiyar CAN za su yi haɗin gwiwa, kuma tare ma za su dinga fita wa'azi. Wannan ya ce Allah uku ne, wannan ya ce Allah abin nan, su Kiristoci su ce Allah uku ne, su kuma Tijjaniya su ba da addinin Tijjaniya, 'yan Ƙadiriya su ma su kira zuwa ga addinin Ƙadiriya. Kowa ya faɗi addininsa, ya ce understanding ne. Kowa abin da ya fahimta kenan. Shi wannan ya fahimci Allah uku ne, ya kira mutane zuwa ga wannan aƙidar cewa Allah uku ne. Su kuma sun fahimci Tijjaniya, su kiran mutane zuwa ga Tijjaniya. Wancan ya fahimci Ƙadiriya, ya kiran mutane zuwa Ƙadiriya. To saura shi Masussuka, shi ma bari ku ɗan ji jawabansa.
Najeriya fa ba ƙasa ce da aka kafa ta ta musulmi zalla ba, ba kuma ƙasa ne da aka kafa ta ta Kiristoci zalla ba. A'a, ƙasa ne wanda muke haɗe, akwai musulmi, akwai Kirista, akwai ma wanda baya da addini, kuma dukkan mu 'yan Najeriya ne. Yau in muka zo muka ce musulmi su zo su kori Kirista, ba su iya kore su daga Najeriya. Haka su ma Kirista ba su iya koran musulmi daga Najeriya. A'a, to tun da ba mu iya kora kowa, kuma duk arzikin da ke Najeriya na 'yan Najeriya ne, ba na wani ɓangare ba. To me zai hana mu yi haƙuri mu zo mu zanna lafiya don su masu mulkin mu su samu damar yi mana ayyuka na
To, ‘yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tsokacinmu akan wannan abu da ya faru abubuwa ne guda uku. Na farko, tambaya ce zuwa ga Masussuka mai aƙidar Ƙur'ani zalla, wanda ya ɗau lokaci yana ta cewa mutane Ƙur'ani zalla, Ƙur'ani zalla, Ƙur'ani zalla. Ya ce babu wani abu da za a bi idan ba Ƙur'ani ba. Duk abin da ba Ƙur'ani ba, ya ce ai watsi da shi, ya ce ai watsi da har maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna, ya ce duk ai watsi da su. Ya ce tafarki na daidai shine Ƙur'ani zalla. Ya ɗau lokaci yana maganar Ƙur'ani zalla. To amma abin mamaki, wannan karan wato ya fito yana shaida wa duniya cewa maganar Ƙur'ani zalla ta wuce. Maganar Ƙur'ani zalla ta wuce. Kai, ba ma zancen Ƙur'ani zalla ba, maganar shi kansa Ƙur'anin ma yanzu maganarsa ta wuce. Ba ma maganar Ƙur'anin ake ba, bare kuma ya zama zalla ko ba zalla ba. Ina ba da muna fahimta. Da haka abu na farko shine tambaya ce zuwa ga Masussuka, takaitacciya, gajeriya. Tambayar ita ce: mujibu da'awatik mu'adatu kulli ma zada ala alquran, falimadha takhsisu sunnati bil ida duna sa'iri ma laysa biqur'an? Tambayar ga Masussuka shine, da'awar da kake yadawa, aƙidar da kake yaɗawa, kake kiran alarammomi zuwa gare ta, kuma kake nuna wa alarammomi wannan ita ce hanya ta daidai, Ƙur'ani zalla, duk abin da ba Ƙur'ani ba ƙarya ne, ba daidai ba ne, duk abin da ba Ƙur'ani ba bai halatta a bi shi ba. To in dai wannan da'awar kake kai, to za ka yi faɗa da duk abin da ba Ƙur'ani ba. Mujibu da'awatik mu'adatu kulli ma zada 'ala alquran. Duk abin da aka kawo aka kara tare da Qur'ani, aka ce a yi shi tare da Qur'ani, to ya kamata wannan abin ya zama abokin gaba ne gare ka, kai a matsayinka na mai da'awar Qur'ani zalla.
Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Idan Ƙur'ani zalla Masussuka yake yi, to duk abin da aka kawo aka kara a jikin Alƙur'ani, to ya kamata ya yaƙi wannan abu kuma ya riƙi wannan abu a matsayin abokin gaba. Yanda kake gaba kake faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kace ayi Ƙur'ani zalla, a jefar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a watsar da maganganun manzon Allah cikin Bukhari da Muslim, to ya kamata a ce wannan shine statement ɗinka, ita ce maganarka akan Tijjaniya. Saboda Tijjaniya ita ma babu ita ita ma babu ita a Qur'ani. Haka zaka faɗa akan Qadiriyya, saboda Qadiriyya daban, Qur'ani daban, Tijjaniya daban, Qur'ani daban. To bare kuma Kiristanci kuma. Bare kuma Kiristanci, wanda shi Kiristanci an gina shi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya yake yi ma, Allah bai saukar masa da Qur'anin ba. Shi Kiristanci an gina shi akan cewa Qur'ani ma ƙarya ne. To kaga duk abin da aka kawo aka kara da Qur'ani, to ya kamata ya zama abokin gabarka. Ya kamata a ce Masussuka yayi faɗa da me? Da Tijjaniya. Saboda yana kan Qur'ani zalla. Duk wanda ya kawo masa Tijjaniya ya ce zai barbaɗa a cikin tafiyar Qur'ani zalla, ya ce a gauraya da Tijjaniya, to Masussuka ya kamata ya faɗa da shi yanda yake faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya ce a yi Qur'ani kuma a haɗa da Ƙadiriya, to shi ma ya kamata ya zama abokin gaba ga Masussuka. Masussuka ya kamata ya riƙe ka abokin gaba idan ka ce a yi Ƙur'ani a haɗa da Ƙadiriya, ya kamata ya yaƙe ka. Ina fata muna fahimta. To menene yasa waɗanda kawai suka ce a yi abu Ƙur'ani, a bi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da Ƙur'ani, me yasa kawai hadisan manzon Allah kake yaƙa? Amma waɗanda suka ce a haɗa Ƙur'ani da Tijjaniya su abokanka ne, waɗanda suka ce a haɗa Ƙur'ani da Ƙadiriya su abokanka ne. Maƙiyanka su ne waɗanda suka ce a yi aiki da Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ba ma wannan ake magana ba, an wuce ma maganar Tijjaniya ko Ƙadiriya, Kiristanci ma, Kiristanci ma, annasara, Kiristoci ma da suka ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ƙarya ne, suka ce Alƙur'ani ƙarya ne, yau su ne Masussuka ya kai musu zawarci har cikin cocinsu, ake mitin da su ya za a yi za a kafa kwamitoci na da'awa. Kwamitin da'awa da zai ƙunshi Kiristoci, ƙungiyar kan da ɓangaren Tijjaniya da ɓangaren Ƙadiriya da ɓangaren Tatsine, Ƙur'ani zalla, a fita da'awa, kowa ya kira zuwa ga abin da wato yake ƙudircewa. Haka tambayar mu ta farko ga Masussuka shine, menene yasa kai kawai hadisan manzon Allah kake yaƙa? Me yasa matsalar ka kawai da hadisan manzon Allah ne? Kuma ya kamata a ce ya zama kana da matsala da duk abin da ba Qur'ani ba. Haka ne?
Gaskiya ne.
Tijjaniya ya kamata a ce kana da matsala da Tijjaniya, kai gaba da su yanda kake gaba da hadisan manzon Allah. Saboda ɗan Tijjaniya ya saba wa Qur'ani zalla, ɗan Ƙadiriya ya saba wa Qur'ani zalla, bare kuma Kirista. To me yasa iya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne abin da kake yaƙa? Amma ka ce ga Tijjaniya ga Ƙadiriya tare da Alƙur'ani, wannan baka yaƙar su, baka gaba da su a matsayin sun zo da wani abu wanda suka jingina shi zuwa ga Alƙur'ani. Ina ba da muna fahimta. To wannan ita ce gaba ta farko, tambaya ce cikin nutsuwa muke jefa ta zuwa ga shi wannan wato mutum da ake kira Masussuka, cewa ya amsa mana ita wannan tambaya. Abu na biyu shine mawqiful Qur'an minan nasara. Menene matsayar Alƙur'ani game da Kiristoci? Su wane ne Kiristoci a cikin Alƙur'ani?
Me Allah ya ce wa Kiristoci a cikin Alƙur'ani? Mecece matsayar Alƙur'ani game da Kiristoci? Idan muka ji matsayar Alƙur'ani game da Kiristoci, to sai mu tafi abu na uku, sai mu ga wannan matsaya ta Alƙur'ani game da Kiristoci ta'addanci ne, kira ne zuwa ga rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Wato matsayar Alƙur'ani game da Kiristoci za mu iya kiranta wato irhab, ta'addanci ne. Matsayar Alƙur'ani game da Kiristoci kishiyar zaman lafiya ne, ko kuma bacin karo tsakanin matsayar Alƙur'ani game da Kiristoci da kuma wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. To wannan shine abin da za mu yi. Za mu ji su wane ne Kiristoci a cikin Alƙur'ani, sai kuma mu zo mu gani wannan kallo da Alƙur'ani yake wa Kiristoci ya ci karo da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ko kuma ba cin karo tsakanin matsayar Ƙur'ani game da Kiristoci da kuma wato kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin al'umma. Ina fata muna fahimta. To wannan shine abu na farko. Alaramma.
Na'am.
Allah ta'ala yana cewa lu'ina allazina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Allah ta'ala ya ce lu'ina allazina kafaru. Allah ya ce an tsine wa waɗanda suka kafirta ala lisani Dawuda, akan harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da harshen Annabi Isa ɗan Maryam.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Lu'ina allazina kafaru ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ta'ala ya ce an tsinewa waɗanda suka kafirta cikin Yahudawa da Kiristoci. Allah ya tsine musu. Wannan tsinuwa ta fito ta bakin annabawan Allah guda biyu, Annabi Dawud da kuma Annabi Isa ɗan Maryam. Zalika bima asaw, wannan tsinuwa, na'am, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw, wannan tsinuwa ta same su, ta faɗa kansu saboda abin da suka kasance suna yi na kangarewa umarnin Allah da bijirewa abin da annabawansu suka zo musu da shi, wa kanu ya'tadun, da kuma abin da suka kasance suna yi na ta'addanci. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana miyagun ayyuka da ake aikatawa tsakaninsu, ba sa al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ta'ala ya ce Allah wadaran wato abin da suka kasance suna aikatawa. A cikin Qur'ani Allah ya tsinewa Kiristocin da ba su yi imani da manzan Allah ba, Allah ya tsine musu albarka. Duk Kiristan da ya ji labarin bullowar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi imani da shi ba, ayar Qur'ani ta tsine masa. To me Allah subhanahu wata'ala ya ce game da wato rungumar Kiristocin da jibintarsu da ƙaunarsu da jansa a jika? Me Allah ya ce? Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa da Kiristoci masoya ababan jibinta. Ba'dhum awliya'u ba'd. Lallai su arna cikin Yahudawa da Kiristoci sashin su yana jibintar sashi. Sai Allah ya ce wa may yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, fa innahu minhum, lallai wannan ya zama su. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lallai Allah baya shiryar da mutanen da suka kasance azzalimai, masu ajiye jibinta a gurbin da ba nata ba, saboda jibinta ta muminai ce. Inna ma waliyukumullahu inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu.
ورسوله الذين إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Allah ta'ala ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Iya waɗanda za ku jibinta, Allah ya ce ga nau'ukan su nan, daga Allah sai manzansa sai ƴan uwanku muminai. Da haka duk wanda ya jibinci Yahudawa ko arna cikin Kiristoci, ya maida su ababen jibinta, ya ja su a jika, ya nuna musu ƴan uwantaka da ƙauna, ya so su, ba Allah ba, ba manzan Allah ba, ba muminai ba, ya riƙi wani abin ƙauna, abin jibinta na huɗu, to wannan Allah ya ce fa innahu minhum, wannan to yana tare da su, yana cikin su, ya fita daga cikin rukunin muminai. Daga cikin wato kallon da Alƙur'ani yake wa Kiristoci, Ƙur'ani yana wa Kiristoci kallon arna waɗanda ba musulmi ba. Ƙur'ani ya kafirta Kiristoci, ya musu hukunci da kafirci. Allah ya ce laqad kafara allazina
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح ابن مريم
وقال المسيح يا بني إسرائيل
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم ومن
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله.
إنه من يشرك بالله فقد حرم عليه الجنة، فقد حرم الله
فقد حرم عليه الجنة.
فقد حرم عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
لقد كفر
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد فإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Daga cikin matsayar Alƙur'ani akan Kiristoci cewa Kiristoci arna ne. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryama. Masu aƙidar cewa Annabi Isa ɗan Maryam shine Allah, Allah ya ce waɗannan arna ne. Saboda shi kansa Annabi Isa bai kira su zuwa ga wannan aƙida ba, bai koya musu wannan magana ba, bai zo musu da ita ba. Wa qala al-masihu, abin da shi kansa Annabi Isa ya ce musu shine ubudullaha, ku bauta wa Allah, rabbi wa rabbakum, shine ubangijina kuma shine Ubangijinku. Innahu may yushrik billah, kuma abin da Annabi Isa ya gaya musu shine duk wanda yayi wa Allah shirka, ya ɗauki ibada yayi ta ga wani Allah, ko ya riƙi wani abun bauta koma bayan Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, to wannan Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, ba shi da makoma sai wuta, wa malil zalimin min ansar, lallai mushrikai ba mai kwatar su daga azabar Allah ranar gobe kiyama. Wannan bai isa ba, Allah ya sake kafirta su, saboda aƙidun nasu kiristoci daban-daban ne. Akwai masu cewa inna Allaha salisu salasa, sai Allah ya ƙara su ma Allah ya sake komawa kansu. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah ya ce masu aƙidar Trinity, masu aƙidar cewa Allah ɗayan uku ne ko Allah guda uku ne, akwai Allah uba, akwai Allah ɗa, akwai Allah mata. Masu wannan aƙidar laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, masu cewa Allah ɗayan uku ne, Allah ya ce arna ne. Wa ma min ilahin illa ilahu wahid, Allah ya ce ƙarya suke, babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai abun bauta guda ɗaya, shine Allah. Wa in lam yantahu amma yaquluna, matuƙar ba su daina wannan muguwar aƙida ta shirka da kafirci da cewa Allah ɗayan uku ba ne, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, lallai waɗanda suka doge kan wannan shirka da kafirci sai azaba mai raɗaɗi ta shafe su. Allah sai ya buɗe musu ƙofa ya kira su, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. To kaji alaƙa guda ɗaya, alaƙa guda ɗaya da za ta haɗa ka da Kirista. In ka ganka da Kirista, ka je coci, ka zauna da kan, to magana ce ta afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Malami mai amsa sunan malami a addinin musulunci, idan ka gan shi da kiristoci, to babu abin da zai haɗa su sai wannan ƙofa ta da'awa da Allah ya buɗe musu, damar tuba da Allah ya ba su daga wannan aƙida ta su ta cewa Allah ɗayan uku ne ko Annabi Isa shine Allah. Ga ƙofa nan Allah ya buɗe musu, an ba su dama su tuba su koma ga Allah. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Mal masihu ibn maryama, Allah ya ce wa kiristoci ba fa kowa ne Annabi Isa ba, ba kowa ba ne Annabi Isa ba, komai ne Annabi Isa ba. Mal masihu ibn maryama illa rasulun, Annabi Isa fa ba komai ba ne face manzo ne kawai. Ƙololuwar matsayinsa shine manzo ne, Allah ya zaɓe shi ya aiko shi manzo. Wa ummuhu siddiqatun, mahaifiyarsa kuma ƙololuwar matsayinta shine siddiqa ce. Kana ya'kulani ta'am, da shi da mahaifiyar tasa duka mabukata ne, suna jin yunwa, suna cin abinci, da haka suna rayuwa kenan, suna mutuwa, don haka suna da buƙata, suna da tawaya, ba su cancanci a bauta musu ba koma bayan Allah. Ƙarya ne Annabi Isa ba Allah ba ne, ƙarya ne Annabi Isa ba ɗayan ukun Allah ba ne, ƙarya ne Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Duk kuma wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ko Annabi Isa shine Allah, ko Annabi Isa ɗayan ukun Allah ne, wannan arne ne. Wannan ita ce matsayar Alƙur'ani game da Kiristoci. To abun mamaki, wai mai Ƙur'ani zalla, mai aƙidar Ƙur'ani zalla shine ya je yana cewa Kiristoci Najeriya ta haɗa mu, da haka tunda Najeriya ta haɗa mu, mu ba za mu iya koran ku ba, ku ba za ku iya koran mu ba, da haka shikenan za mu zauna, da haka dole ne mu ƙawance, mu abota, mu zauna lafiya. To haka Qur'ani ya ce?
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Masussuka, Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idan ƙasa ta haɗa ku da arna, idan wurin zama ya haɗa ku da waɗanda ba su yi imani ba, to in za a yi jihadi ta kansu za ku fara. Qatilul ladina yalunakum. Allah cewa yi in wurin zama ya haɗa ku da arna shikenan ku yaƙe su. Sake jan ayar manaji.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم.
Tsaya, tsaya. Masussuka kaji? Ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina
الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Shi Allah cewa yayi ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idan wurin zama ya haɗa ku da Kiristoci arna waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, suka ce Allah guda uku ne, ko suka ce Annabi Isa shine Allah, idan Najeriya ta haɗa ku ko Kamaru ta haɗa ku ko Ghana ta haɗa ku, to qatilu. Allah ya ce kawai ku ɗauki makami ku afka musu da yaƙi. Wannan shi ne Ƙur'ani zalla kenan. Idan ka ji ana kawo wasu sharuɗa ana cewa a'a ba fa wai kawai don kuna zaune da arna shikenan a ɗauki makami a afka musu da yaƙi ba. Idan ka ji ana kawo waɗannan sharuɗan duka daga sunnar manzon Allah ne, daga hadisan manzon Allah ne. Amma in Ƙur'ani zalla za a yi, to shine ainihin ta'addanci. Idan za a yi Ƙur'ani zalla ba tare da fassarar manzon Allah ba, in za a yi Ƙur'ani zalla ba tare da an koma ga sunnar manzon Allah don a fahimci ayoyin Alƙur'ani ba, to za a ɗau makami ne. In ƙasa ta haɗa mu zama da Kiristoci, za mu ɗau makami ne kawai mu afka musu da yaƙi. Ka ji ainihin Ƙur'ani zalla. Amma ka ji ana cewa a'a ba haka ba ne, sai akwai sharuɗa kaza, sai an samu sharaɗi kaza, ai shi jihadi yana da sharuɗa, sharuɗansa su ne kaza, guda kaza ne, sai da kaza, sai da kaza, sai da kaza, ba a yaƙin sai da tuta, sai da shugaba, sai da izinin shugaba, sai da kaza, sai da kaza. In ka ji ana kawo waɗannan sharuɗan duka ana kwaso su ne daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ta ya za a samu zaman lafiya kenan? Menene zai tabbatar da zaman lafiya? Wanda ya ƙaryata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kira zuwa ga zaman lafiya ko yana kira zuwa ga ta'addanci? Wanda yana kira zuwa ga ta'addanci ne. Qatilul ladina la yu'minuna billahi
ولا باليوم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
قاتلوا Masussuka, idan za a yi Ƙur'ani zalla, to ko kwana ɗaya ba za a taɓa yi lafiya ba a Najeriya. In za a yi Ƙur'ani zalla, to ba za mu iya yin awa ɗaya ba a Najeriya lafiya. Abin da ya sa ka gan mu lafiya a Najeriya saboda ana fahimtar Ƙur'anin ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma idan Ƙur'ani zalla ne, Allah cewa yayi qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Allah ya ce duk wanda kuka tarfa bai yi imani da Allah ba da ranar lahira, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta, wala yadinuna dinal haqqi, ba sa yin addini na gaskiya, addinin musulunci, min allazina utul kitaba, cikin kiristocin nan na Najeriya, min allazina utul kitaba, cikin kiristoci da Yahudawa. Allah ya ce min allazina utul kitaba hatta yu'tul jizya, Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun.
عن يد وهم صاغرون.
Za ku yaƙe su har sai sun zo sun ba da jizya, sai sun biya kuɗi. Yanzu daga masallacin nan ni da arama da mun fita, Duk inda muka ga Kirista, idan Ƙur'ani zalla fa za a yi. Idan Ƙur'ani zalla za a yi, Masussuka, to shine za a gusar da zaman lafiyan al'umma. Da ka gama a Najeriya, har uwarka ta auri ubanka, har uwarka ta samu ta haife ka, har ka taso, har aka kai ka makarantar allo, din Najeriya tana tsaye bata wargaje ba, Masussuka. Aka kai ka makarantar allo, kai karatun allo, har ka haddace Alƙur'ani, din Najeriya ana zaune lafiya. Najeriya bata tarwatse ta yi bindiga ba. Duk abin da ya jawo haka shine al'ummar musulmi suna kan cewa ba za a yi aiki da ayar Ƙur'ani ba sai an koma an tuntuɓi ma'anarta a wajen sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ji abin da fa ya zaunar da mu lafiya, har kai wayo, har aka yi ma kaciya, aka kai ka makarantar allo, kai bara, ka haddace Alƙur'ani, har ka dawo kai ƙodago, har ka samu riga ka sa, ka sa hula, ka zo yanzu ka tafi wajen Kiristoci kake musu maganar cewa kana ɗauke da da'awar Ƙur'ani zalla. Ina Ƙur'ani zalla, Masussuka, ana? Ina Ƙur'ani zalla? Ai abin da ya ja muka zauna lafiya shine ayoyin Ƙur'anin nan an ce mana ba a fahimtar su da ka. Ba kawai aran ma zan ajiye ya dinga jawo min ayoyin ina auna ayoyin yadda na ga dama ba. Ba fassarar turmi ake wa ayoyin Alƙur'ani ba, sai mun koma mun jiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aiki da ayoyin nan a aikace. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbansa ma'anar waɗannan ayoyin. To kaga kenan menene ya zaunar da Najeriya ta zama Najeriya kuma lafiya? Me ya zaunar da Najeriya lafiya?
Wannan.
Eh?
Haɗawa da hadisan manzon
Da aka fahimci ayoyin Alƙur'ani ƙarƙashin hasken sunnar Manzon Allah. Shine har uwarka ta iya zama ta ciki wata 9, har aka kai ta asibiti, ta iya samun dama ta shiga layin naƙuda ta haife ka, har kai wayo aka kai ka makarantar allo, din Najeriya tana nan lafiya. Akwai Kiristoci, akwai Musulmi, amma ba abin da ya faru. Saboda tun wancan lokacin ba a yadda a fahimci ayoyin Ƙur'ani ba sai hadisan manzon Allah sun haska. Sai hadisan manzon Allah sun haska. Shine har aka samu lokacin da aka yi wa mahaifinka yi wa mahaifiyarka ciki ta haife ka, har aka ka girma, har kai wayo. Ka gane masussuka? Saboda ba Ƙur'ani zalla ake ba, da Ƙur'ani zalla ake yi da Najeriya ba ta yi awa ɗaya ba. Da an taɓa yin Ƙur'ani zalla a Najeriya, kai ma ɗan iska ne, kai ma ƙarya kake yi, kai ma ba Ƙur'ani zalla kake ba, kai ma ba Ƙur'ani zalla kake ba. Domin da Ƙur'ani zalla kake yi, da ban ga me ya kai ka wajen 'yan Tijjaniya ba.
Gaskiya ne.
Me zai kai ka wajen ɗan Tijjaniya kana da aƙidar Ƙur'ani zalla? Ga wani ya ce shi ba ma zancen wai sunna ba, shi ya ce a ƙara ma har da Tijjaniya, shi da Ƙur'ani da sunna da Tijjaniya. Kaga shi ya kamata ya zama ma maƙiyinka, shi ya fi nisa da kai, shi ya fi nisa da kai sama da wanda ya ce Ƙur'ani da sunna. Mu ya kamata a ce ka ma zo wajen mu, saboda kana ganin matsalar mu da kai sunna ce kawai, ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To akwai wanda shi ɗan Tijjaniya matsalarsa da kai, Masussuka, abu biyu ne. Baka yadda da sunna ba, ɗan Tijjaniya ya ce ya yadda da sunna. Baka yadda da Tijjaniya ba, ɗan Tijjaniya ya ce ya yadda da Tijjaniya. Kaga matsala biyu kuke da ita kai tsakaninka da ɗan Tijjaniya. Shi kuma Kirista bai yadda da Ƙur'anin naka ba, bai yadda da Tijjaniyar da Ƙadiriyar da duk waɗannan mahaukatan da suka rako ka ba, duk bai yadda da ku ba. Kaga shi yafi nisa. Kaga da gaskiya ne sai ka zo wajen mu sai mu tattauna da kai, tunda matsalar mu ɗaya ce, shine sunna, mu da kai.
Gaskiya ne.
Mu da ɗan tatsi ne da Masussuka, me matsalar mu?
Sunna.
Sunna, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga matsalar mu ita ce simple. Zo mu tattauna da kai, ya kake gudun mu kake tafiya wajen Kiristoci? Ya kake gudun mu kake tafiya wajen yan Tijaniya waɗanda sun fi nesa da kai?
Gaskiya ne.
Saboda su wajen kilomita 100 nawa ne tsakaninku da su. Su daga sunnar ma sun ƙara nausawa sunan wani abu Tijjaniya. Amma su suka zama abin nan ɗinka, mutanenka. Amma masu Kiranka zuwa ga imani da maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan su ne abokan gaba, su kake ɗaukan duk wata magana mai zafi kana yaɓa musu. To abin da zaka sani masussuka shine, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ba dan ayoyin Alƙur'ani muna fahimtar su ƙarƙashin hasken hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to wallahi tallahi da babu wani kai da Najeriya gaba ɗaya bata iya yin kwana ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Aya ɗaya in aka ɗauko aka yi mata fassarar turmi ta isa ta tarwatsa Najeriya gaba ɗaya.
Sosai.
Qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi
باليوم الآخر ولا يحرم ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد
min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun.
وهم صاغرون.
وقالت اليهود يد الله وقالت اليهود عزير ابن وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى مسيح ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
عزير ابن الله، ابن الله، ابن الله. وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله يؤفكون.
Ina fata muna fahimta. Aya ɗaya idan aka ɗauko cikin Alƙur'ani, to billahi allazi la ilaha illa huwa ba za a wayi gari ba zuwa gobe. Inda za a ce musulmi su tashi siwa wannan ayar fassarar turmi ba ƙarƙashin hasken hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to da ba a zauna da kiristoci lafiya ba. Masussuka, abin da yasa ka gama muna zaune a Najeriya lafiya, muna zaune da kiristoci lafiya, muna zaune da kowa lafiya, Najeriya tana zaune lafiya, har aka iya haifar ka, har ka girma, har ka samu ka sai riga da hula da mota ka taho Kano. Abin da yasa haka ta faru shine a Najeriya an yadda da musuluncin da ake fahimtar ayoyin Alƙur'ani ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa aka samu zaman lafiya. Ka gane masussuka? Shi yasa aka samu zaman lafiya. Ina fata muna fahimta. Da haka mu ƙarasa maganar da muke, za mu koma za mu danna masussukan ku ji amsoshin da za mu bashi. Allah ta'ala daga cikin matsayar ayoyin Alƙur'ani da Allah ta'ala ya nuna mana cikin littafinsa cikin Ƙur'ani game da Kiristoci shine Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa babu waɗanda suka yi wa Allah ta'addanci, suka faɗi magana ta zagin Allah da ɓatanci ga Allah irin abin da Kiristoci suka faɗa. Allah ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه.
A'a, laqad ji'tum.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allah ta'ala ya bayyana munin aƙidar Kiristoci da girman wannan magana da suke faɗa suke jingina wa Allah, cewa da suke Allah yana da ɗa, Allah ya haihu. Wannan shine zagi da aka taɓa yi wa Allah, zagin da ba taɓa yi wa Allah irin wannan zagin ba. Babu wanda ya taɓa zagin Allah irin zagin da Kiristoci suka yi masa. Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada. Sun yi wa Allah mummunan zagi, sun ce Allah ya haihu. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an iddan, kun zo da muguwar ashar, kun yi wa Allah mugun zagi. Laqad ji'tum shay'an idda takadu samawatu. Wannan ashar ɗin da Kiristoci suka yi wa Allah, kusan sama ta kusa tsatsagewa, watan shaqqul ardu, ƙasa ta kusa tsatsagewa ta dare, wata khirrul jibalu hadda, duwatsu suna ƙoƙarin rugurgujewa su rushe saboda girman zagin da suka ji Kiristoci sun yi wa Allah. Waɗannan manya-manyan halittu sun shiga cikin damuwa, sun shiga cikin fargaba da tsoro Da suka ji Kiristoci sun zagi Allah irin wannan mummunan zagi. To da haka wanda yake kan Ƙur'ani zalla shine zai je ya rungumi Kiristoci, shine zai je ya rungumi Kiristoci su zama abokansa, aminansa, masoyansa, suna ƙaunarsa yana ƙaunarsu. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wannan shine Qur'ani zalla. Qur'ani zalla shine ka tafi wajen Tijjaniya, Qur'ani zalla shine ka tafi wajen Kiristoci. Duk wannan Qur'ani zalla ne? Duk wannan rungumar Kiristoci yana cikin Qur'ani zalla? Rungumar 'yan Tijjaniya da 'yan Qadiriyya duk yana cikin Qur'ani zalla? Duk wannan yana cikin Qur'ani zalla? Jama'a, wannan gabar da muke magana, ku tsaya ku fahimce ta. Shine maganganun da Qur'ani yayi akan Kiristoci na bayyana muguwar aƙidarsu da munin aƙidar tasu da kafirta su da tsine musu da bayanin cewa wannan aƙida tasu aƙida ce mai muni, su daina. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu thalatha intahu khairan lakum innamallahu ilahun wahidun subhana an yakuna lahu waladun lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah. ‘Yan uwa, waɗannan ayoyin da makamantansu cikin Alƙur'ani da suke nuna matsayar Ƙur'ani akan Kiristoci da hukuncin da Ƙur'ani ya yi wa Kiristoci da su wane ne Kiristoci a wajen Ƙur'ani da kallon da Ƙur'ani yake wa Kiristoci, duk wannan ba wai yana nufin mu ɗauki makami mu ji inda muka ga Kirista mu kashe shi mu kwashi dukiyarsa ba. Saboda ayoyin gabaki ɗayansu ba a iya fassara komai cikinsu sai an koma wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi da Allah ya saukar wa Ƙur'anin. Ba wanda yake da hurumin ya fassara aya ɗaya cikin Ƙur'ani sai ya koma yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da ita, yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki da ita, yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa. Da haka waɗannan ayoyin gabaki ɗayansu hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun fassara su, sun bayyana mana ma'anoninsu. Shine ba wai rashin zaman lafiya ayoyin suke nufi ba, ba wai ayoyin sun ce a yi ta'addanci akan duk wanda ba musulmi ba mai masa ta'addanci. Wa ya nuna mana haka? Hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da za mu yi Qur'ani zalla, da me zai faru? Da me zai faru? Da sai mu zama 'yan ta'adda. Faman i'tada alaikum
fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum
faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum fa in qataluukum faqtuluhum.
faqtuluhum
Kowa ya sani a Najeriya ba irin ta'addancin da Kiristoci ba sa mana, musamman Kiristocin Arewa. Ba irin ta'addanci. Kowa ya san Kiristocin Najeriya 'yan ta'adda ne, kowa ya san azzalumai ne, kowa ya san ba su da adalci, kowa ya san 'yan ta'adda ne. Tarihi na arewacin Najeriya yana adane da irin ta'addanci daban-daban da Kiristocin Najeriya suka yi mana, ko Kiristocin arewacin Najeriya suka yi wa musulmi. Amma da ke mu musulmi ba 'yan Ƙur'ani zalla ba ne, mu ba ma fahimtar Ƙur'ani sai mun koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da irin ta'addancin da kuke mana, abin da kuka yi mana a Jos ko kuke mana a Jos, abin da kuka yi a Zangon Kataf shekaru da suka wuce baya, irin kashe-kashe da ta'addanci Da kuke wa musulmi a abin nan ɗinnan kudancin Kaduna da wurare daban-daban, da an rubuta wannan tarihi ya rubuta ya ajiye, da mu 'yan Ƙur'ani zalla ne akan aƙidar Masussuka muke, kuma da gaske ɗin Ƙur'ani zalla ɗin muke yi, to billahi lazi la ilaha illa huwa da Najeriya ba ta kwana ɗaya ba. Kiristoci, bari gaya muku gaskiya, abin da ya ba mu saiti kuka gan mu muna zaune lafiya da ku, har kuna mana ta'addanci ba tare da wato mu ma mun zama 'yan ta'adda irin ku ba, wallahi tallahi hadisan manzon Allah ne suka saita mu. Duk abin da kuka gani na zaman lafiya a arewacin Najeriya, duk musulmin da kuka gani yana kan matakin zaman lafiya da wanda ba addinin su ɗaya ba, billahi allazi la ilaha illa huwa hadisan manzon Allah ne suka saita shi. Amma da babu sunnar Manzon Allah, da babu hadisan manzon Allah, to billahi allazi da Najeriya ba ta yi awa ɗaya ba. Da ba wani kirista da ya isa ma ya zo yayi wani zagaye a nan arewacin Najeriya, ƙarya kake. Wallahi da ba wani kirista da ya isa. Da Qur'ani zalla ake yi. To amma Qur'anin muna fahimtar sa ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kuka ganku da shaguna a Sabon Gari, har muna zuwa mu saya a wajen ku ko ku zo ku saya a wajen mu. Shi yasa kuke iya yin bacci ku zo Sabon Gari ku sha giya, ku yi iskanci, ku yi duk abin da kuke yi, ku ce Allah yana da ɗa, kuma a cikin jihar Kano kuka ga ba wanda ya zo ya kawo muku farmaki, ba waɗanda suka ɗau makami suka ce bari a yi muku ta'addanci, saboda ba Ƙur'ani zalla muke yi ba. Da Ƙur'ani zalla muke, ba ku isa ku shigo nan jihar Kano ku ce Allah ya haihu ba.
Gaskiya ne.
Da kun ci ubanku.
Ƙwarai da gaske.
Kun gane Kiristoci? Da Ƙur'ani zalla ake yi, da ba ku isa ku yi wannan ba. Abin da yasa ku ga Najeriya tana zaune lafiya, kun gane? Kiristoci arnan Najeriya, abin da yasa ku ga Najeriya tana zaune lafiya, musulmi duk inda ka same shi to ɗan zaman lafiya ne, bai yadda da tashin hankali ba, bai yadda da ta'addanci ba. Abin da yasa ku ga haka shine musulmin Najeriya gaba ɗaya sun yadda ba a fahimtar Qur'ani sai da hadisan manzon Allah. Kun gane? To shi yasa kuka gan mu ana zaune lafiya. Shi yasa kuka gan mu da ku muna zaune lafiya. Imam al-Bukhari shi ya rawaito hadisi cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa. Abdullahi Ibn Umar ya ce, man qatala mu'ahadan ko mu'ahidan lam yarah ra'ihatal janna wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je yayi ta'addanci ga kiristan da yake zaune tsakiyar musulmi, wanda aka bashi aminci, aka yadda ya zauna, gwamnati ta bashi takarda, yana da lasisi, yana da takarda, yana da damar ya zauna, gwamnati ta san da zamansa, wani musulmi ya zagaya ya masa ta'addanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je yayi wa kiristoci ta'addanci a Sabon Gari ko Ƙofar Ruwa, ina ba muna fahimta, ko ina a duniya in ka je kai wa kiristoci ta'addanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba bare ka shige ta.
La ilaha.
Aljanna kuma ana jiyo ƙanshinta idan kana tsakaninka da aljannar tafiyar shekara 40 ake fara jiyo ƙanshin aljanna. Duk wanda ya je ya yi ta'addanci ga arnan da aka bawa aminci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai jiyo ma ƙanshin aljanna ba bare ya shige ta. To kaga ku kiristoci wawaye ne, kowa ya wawaye ne kiristoci, ba ku da hankali. Mu za ku zo ku tambaya, tunda dai ba ku san musulunci ba, ba ku da ilimin addinin musulunci, to bai kamata Masussuka ya zo ya magana ku yadda ba, ku fara tambayar mu.
Gaskiya ne.
Wannan abin da Masussuka yake cewa Qur'ani zalla, idan wannan aƙidar ta tabbata Qur'ani zalla, to billahi allazi la ilaha illa huwa za ku kwashi kashin ku a hannu.
Ƙwarai da gaske.
Arne ɗaya a arewacin Najeriya billahi lazi bai isa ya je ko ina ba in aƙidar Masussuka ta kafu.
In aƙidar Masussuka ta kafu cewa Ƙur'ani zalla, wallahi tallahi Kiristoci za ku ba da labari, za ku gaya wa 'yan garinku. Abin da ya sa kuka gan ku kuna zaune lafiya, kuna kasuwanci da arzikinku da gidajenku da motocinku da 'ya'yanku da makarantunku da dukiyoyinku a tsakiyar musulmi a jihar Kano, kuna zaune lafiya, ku wayi gari ku je coci ku ce Allah ya haihu, matanku suna yawo da ɗan siket suna iskanci, kuna yawo a titi kuna shan giya kuna iska, ba abin da ba kwa yi a tsakiyar jihar Kano. Wallahi abin da yasa kuke yin haka saboda wato mun yi imani da hadisan manzon Allah, ba iya Qur'ani ba. Da iya Qur'ani muka tsaya muka ƙaryata hadisan manzon Allah, Kirista ɗaya da zai yawo arewacin Najeriya babu shi. Da haka aƙidar da Masussuka yake kira zuwa gare ta aƙida ce da za ta haifar da ta'addanci, aƙida ce da za ta haifar da tarzoma. Shine yana so a ce ayoyin Ƙur'ani ga sunan kowa ya ɗauka ya yi musu fassarar da ya ga dama, ba wai hadisan manzon Allah ne za su fassara ayoyin Ƙur'ani ba. Da haka ku Kiristoci, kuna ji na Kiristoci, ni abin da ina gaya muku na ina tausayin ku. Wannan taimakon da kuke ganin wai Masussuka shine masoyinku, wallahi Masussuka ba masoyinku ba ne Kiristoci. Masussuka makiyinku ne. In Masussuka ya kafa aƙidar Ƙur'ani zalla, to ku ne za ku ci ubanku fa Kiristoci, ku ne za ku gaya wa 'yan garinku. Saboda idan musulmi suka ce ba su yadda da hadisan manzon Allah ba, Ƙur'ani zalla, to ko awa ɗaya ba za ku yi ba arewacin Najeriya, duk za a tattara muku kayanku, za ku ga yadda za ta ƙarki. Saboda in dai aka ce za a yi Ƙur'ani zalla, to ta'addanci za a yi. Abin da yasa kuka ga musulmi suna son zaman lafiya, ba sa ta'addanci, shine saboda musulmi sun yadda da me?
Qur'ani da hadisi.
Da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sun haɗa duka biyu.
Ku gane Kiristoci? Kun gane? Kun gane Masussuka ba masoyinku ba ne. Waɗanda mu da muka ce mun yi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mu ne ambassadors of peace. Mu ne muke kira zuwa ga zaman lafiya. Saboda kun ga waɗannan hadisan manzon Allah da Masussuka yake ƙaryatawa, su ne kawai suke saita musulmi, suke wato kiran musulmi zuwa ga zaman lafiya, suke hana musulmi ta'addanci, suke kama hannun musulmi su nuna masa yadda zai fahimci ayoyin Ƙur'ani. Amma ana kafircewa hadisai, to ta'addanci za a koma. Ana cewa Ƙur'ani zalla, to ta'addanci, musulmi za su zama 'yan ta'adda ne. Kun gane? Kun gane? Jama'a a yi haƙuri, da musulmi da Kiristoci ku yi haƙuri. Ina fama da mura kuma ta ɗan matsa min, to shi yasa kusan wato abin nan ɗin karatun namu gashi nan da yanda muke kawai ƙarfin hali dai muke so mu isar da saƙon. Abu Nu'aym a cikin littafinsa Al-Hilya ya kawo wata ƙissa, ko da malaman hadisi sun ɗan yi magana kan isnadin, sun ɗan yi magana kan isnadin ita wannan ƙissa ɗin, amma dai a jumla za a iya kawo ita wannan ƙissa ko da ababi ne na isti'nas. Abin da ƙissa take cewa shine Ali ibn Abi Talib lokacin da yake Amirul Mu'minin, wato shugaban musulmi na duniya, shugaban musulmi na duniya gaba ɗaya, an samu shugaban musulmi na duniya gaba ɗaya, lokacin da yake shugaban musulmi na duniya gaba ɗaya, sai abin nan ɗinsa, wato dir'uhu, sai silkensa ya faɗo daga kan raƙumi, sai wani Bayahude Ya tsinci wannan silke na Ali ibn Abi Talib. Sai ba Yahudan ya tafi da wannan silke a matsayin wato nasa ne. Sai Ali ibn Abi Talib ya ga wannan silke a wajen ba Yahude, sai ya kai shi kara wajen alkali musulmi Shuraih ibn al-Haris, wato abu abin nan wato Abu Umayyah al-Kindi. Abu Umayyah al-Kindi shine alkali, sahabi ne radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. To sai aka ce Aliyu ibn Abi Talib yana amirul mu'minin, shine shugaban musulmin duniya gaba ɗaya. Shugaban musulmin duniya gaba ɗaya. Alkali ya ce masa, ina hujjarka, ina dalilinka cewa wannan silken naka ne? Shi bai Yahuda ya ce ga silke a hannuna, da haka nawa ne. Sai aka ce wa amirul mu'minina, shugaban musulmin duniya duka, aka ce kawo hujja. Sai ya ce ga shaida, ya ce ga ɗansa zai yi shaida. Sai alkali ya ce ba zai karɓi shaidar Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib ba. Sai alkali ya ce wannan silken ba Yahuda ya ɗauki silken nan ya tafi da shi. Ba Yahuda ya ɗau silke ya tafi da shi. Bayan ya tafi sai ya dawo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan ba Yahuda ya musulunta. Ya ce ku waɗanne irin mutane ne, shugabanku na duniya gaba ɗaya, ni da shi mu je gaban alƙali, a ƙarshe wato alƙali ya hukuncin cewa wannan abu da muke faɗa a kai ya hukuncin nawa ne, bayan ni ne da bani da gaskiya. Wato wannan abu da ya faru ya sa wannan ba Yahude ya yi imani, ya musulunta, ya fita daga addinin Yahudanci. To da haka wato abin da muke gaya muku Kiristoci shine hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masussuka yake ƙaryatawa.